Fitinar saɓani na neman kunno kai tsakanin wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna game da 'yan takarar shugaban ƙasa. Kamar da muka gabatar muku a shirin kai tsaye da muka yi ɗazu, shawarwarin malamai su ne shawarwari mafi tsada da ya cancanta ɗauka game da wanda za a zaɓa. Sai dai matsalar da muke fuskanta shine rashin samun haɗin kai tsakanin malamai ɗin akan wanda ya cancanta a zaɓa. Daga cikin malaman da muka kawo muku akwai Sheikh Abubakar Malami, wanda ya faɗi siffofin shugaban da ya dace a zaɓa. Sai dai ya su haɗu da cin sabula daga wasu daga cikin malaman jihar Sokoto, inda suka tuhume shi da cewa waɗanda suke irin waɗannan abubuwan wai kuɗi aka ba su. Malam ya fito ya wanke kansa, ya yi rantsa-rantsa da cewa babu wanda ya bashi kuɗi, sannan ya yi martani game da wasu kalmomi da aka faɗa musamman akan Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, ɗaya daga cikin zaratan malaman sunna waɗanda suke bata kariya dare da rana.
Haka mai wa'azi, in mai wa'azi ya zamanto ya siffantu da ƙarya, to wallahi jama'a girma ya faɗi. Girma ya faɗi. Shi yasa muka ta tausaya ma wasu daga cikin ƴan uwanmu da na ƙoƙarin siffantuwa da ƙarya. Tsakani da Allah su siffantu da ƙarya, ku yi hankuri. Ku yi hankuri, sun siffantu da ƙarya. Kuma wallahi su sun san mun san maƙaryata ne. Kuma wallahi Allah mahalicci na mahalicinsu ya san maƙaryata ne. Allah mahalicci na mahalicinsu ya san wa maƙaryata ne. Ni abin da ka ban mamaki, dan adam yanzu kamar ni in tara kuna in muku ƙarya, jama'a komai ta daɗe kuna ganewa. Eh wallahi komai ta daɗe sai an gane. Ba wai sai wani ya amfani da yin ƙarya da sauransu ba. In kun lura shekaran jiya na yi wata magana, ni ce in ka yi magana sai a ce kuɗi an ka baka ko? Ni ce to in tare da ubanka an ka aiko min su. Ko yanzu bari in sake maimaitawa. Na ce in ka ce duk wanda aka wa aiki, aikin na muka in tare da ubanka an ka aiko min su. Wani ya ce wallahi kuɗi an ka bani, je abin ga mi sunanta, wai PDP kwangila ta bamu. Shi yasa mun kwaɗo wannan muka suka gwamnatin Buhari. To bari in yi haka. Kun san annabi na rantsuwa ya ce wallazi nafsi biyadihi ko? To na rantse da wanda rayuwata take a hannu ne, na rantse da wanda rayuwata take a hannu ne, wanda ya faɗi wannan magana ƙarya yake. Ɗai kenan ko? Sannan wallahi waɗanda ya faɗa magana nan shi ƙarya yake musu. Shi ƙarya yake musu. Kuma wallahi yaudarar su yake yi. Ya sani na sani. Gidana ba wani wuri ba, gidana ya iska mi ya faɗa min in yayi wa'azi ya ƙare, abinda yake musu wakili yaka ajewa ya ji waze yabo ne waze ɓaci ne. Ya Allah in ƙarya ne mishi Allah aljanna kai adda ita ranar lahira ka haramta min ita. Mai wa'azin da kawo gadon Allah ya kamata ya tunkari mutane na shi na ce musu maƙaryata ne. Akwai mai yaudarin da ya kai iri nai ɗai kenan. Na biyu, siyasar da aka ta magana, ni wallahi ba ni ba dan siyasa bane, kuma wallahi ban yi siyasa ba. Bari in maimaita, wallahi kowa ban jiwa muku da an kai siyasa. Shi ko kwana bai ba, duk inda an ka ce Aminu Waziri ya ci zaɓe 2019, wallahi ni shi ya faɗa min. Billahi allazi la ilaha gairuhu, ina gidana don ni abinci ni saye na ajike da ni da matata har ai sati muna kushi. Wallahi ni shi ya faɗa min. Kuma wayannan 'yan takara shi ka zo yana cewa mutane kar ku zaɓi wani ɗan luwaɗi na. Shi ya rance da Allah bai ce haka nan ba. Ka rance da Allah ba kai yawo kana ɓata mu wa'ancan 'yan takara, in haɓacin suna na kai ka ɓata mu suna don kai kai biya kana waɗin haka nan. Ku waɗanda an tare da ni kun sani tsakanin ku da Allah akwai mutum guda mala Allah na taɓa cewa jiwa ƙuri'a. Tsakanin ku da Allah wanda ya tuwa mai asiri cikin ku ban gode mai ba, Allah ya isa ban gode mai ba. In na taɓa kiran ka ni cewa ne to ka zaɓi wani, na kire ka ni cewa ne jewa mu wani ƙuri'a, Allah ya isa ban yahi ba. Amma kai kai haka nan munafiki. Sannan malam da kaka cewa kana so, wallahi ni ban iya lisa zuwa da kai gida na kaɓaci mallam. Ka ci zarafi ne. Sannan kana kare mutuncin malam. Shi in maganganu za kai baka haɗi wani wuri, in kai yi abin mambarin malam, in mun ka taimai da martani sai a ce malam mun ka bata. Ta yi wani wuri ka ɓace, ta yi wani wuri ka ɓace ni ba mambarin malam ba, ha gani. Iskanci ai ba a sayi ne jama'a. Lalaci ba a sayi ne. Duk wanda an tare malam ga ƙarya. Haka kwanaki sun ka buɗa da rubutu da komai sun ka ce wai Malam Ibrahim Usman, wai gwamnatin jihar Sokoto ta ɗaukai kwangila wai ɓaci Malam Musa. Haka sun haka mu rubutu ga Facebook da ko ina sun ka rubuta. Wallahi ita ma ƙarya suke yi. Ƙarya suke yi. Abin da ya sa nika waɗin waɗannan maganganun, wasu ka tabi gomin waya sai haka wani ya bugo ma waya ya ce kaza. Akwai wani shekarun da bugomin waya yi, wani ya kamata kowa gwamna wa'azi. Nace me faru?
An kawo mai tallafin kuɗin 'yan kasuwa. Gwamna kaza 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 ya ƙi rabawa. Ni ce in jiwa? Ya ce wallahi. Ni ce to da ni an ka raba su. Ba wai ni an ka gayyata ba, Malam Bello Aliyu ya ba an ka gayyata, matsayi ne na malami na, ya ga rigingimun da sun kai na tantance 'yan kasuwa bai iya fuskantar su yanzu, bala'in ya yi musu yawa, sai ce in te in wakiltai. Kun ga list ɗin 'yan kasuwar da gwamnatin jihar Sokoto ba kuɗi. Ga yana. Yanzu wanda ka cewa gwamnatin jihar Sokoto ba ta kuɗi ba, kuma wallahi wallahi cikin list ɗin ga na san waɗanda ba su yi wuta ba sun anshi sama ga miliyan 1. Duk na yi musu makin. Kuma kowa ya mai da list ɗina, ni ɗaya ni ƙi mai da nawa. An anshi na kowa sai wanda ya ɓoye, ni ina cikin wanda ƙi mai da nawa. Don na san ina tare da waɗanda 'yan hasada ba su da aiki illa ɓata mutane suna. Wai kun san abin da suka bakin ciki, wai an ce an sa ni cikin kwamiti, don haka kila an bani miliyoyi. To ku tambayi Aminu Waziri, wallahi da mun haƙari sadda muna yi ka ana ba mu kuɗin sitin duk zama da mun kai naira 20 bai ban ba. Kuma ciyaman ɗin mu dattijo ni wallahi ko zamanin sabai an kai shi iyaka annan na Madina Abdulrahman. Kun ga kuɗin da an ka ba su naira biliyan 1 gwamnati bai a raba. Ya raba su abin nan 18.5% an ka ba kowa. Ya raba su abin da na yi saura naira 12,000 da naira 900 da naira 81 da kwabo 35 su ne ya saura cikin kuɗin da za a rabu. Kuma sai da mun kai wata 6 da kwana 22 da kwana wata 6 da kwana 21 muna rabon kuɗi. Shi ya aika kasuwa duk wanda adda haƙƙi ya taho. Mun kai rabo da ƴan ciwa-ciwa da komi, mun kai sauran naira miliyan 19 daga ga kuma mun mai da mu Aminu Waziri wallahi kuɗi ne munafuki. Baka azana kashi ba. Wallahi mun mai da mai kuɗin nan wallahi naira kwadaga guda ba mu ci cike ba. Wallahi mun maishe su ne kwadaga guda ƴan mun ci ta da ni da ciyaman wallahi ko ƴan bai ba mu ba. Kuma ya mai da mai Aminu Waziri na da rai. Bai mutu ba. Wallahi mun mai da mai kuɗi munafiki in shi haka bakin ciki kaji an ce mai mai da miliyan 19 ka azana ya kuɗi. To aza haka dan maciyaci nake irin ka. In baka sani ba ka bincika wa ubana. Ka te ka bincika ka ja wa ubana. Dole na sai na to na faɗa da gwamnati na ce bata ba da kuɗin yan kasuwa ba don ɗaya ma muna ɗumin wangana an ka samu ciki. Sai mun ka tai mun ka binciki abin ashe duk bala'i a cikin harkar kasuwa. Inda ba ma Allah ka hisabi lahira ba, ban sai da za a yi ƙara hisabi lahira ba ka mu shiga aljanna. Wallahi da ba Allah ka hisabi ba in faɗa muku wallahi kasuwa rikicin da a cikinta mala'iku ba su iya walwale shi. Sannan kuna son kuma ni ba ka kamanta ne da kai wallahi kai ka san kai jahili yake duniya da lahira baka san komi ba. Ba ɗaya muke da kai ba. Wai suna wai har da ce suka wani yaro nake ni haka ce ma yaro ko da ya makaranta ni na ƙare. Ni haka dibi ka ce ma yaro wallahi ko da ka ce makaranta na ƙare sakandare ko da ka ce CO ina riga ka kuma na ƙare. To kana ce ma iri na yaro. Ba wai magana wai sadda ka shiga sannan ni ƙare kuma ba ni ƙare ba hannun an shi results. To kuna dibi iri na ka ce min yaro ni haka ce ma yaro da geme na zaka ce min yaro. To shi yasa duk abin da za ku yi ku ga ƙarya. Sannan in gaskiya na kai ba kwanaki abin da yaran Abdul Aziz yaran ce sun baka 2 miliyan naira kuma ga transaction kuma ga sunanka. Nau'in an bani kai ma an baka. Duk wanda aka ba so an baka. In har haka nan na gaskiya ne wanda an ka ba mu an baka. An baka. Sannan wanda ya kira sai ce wai matsalar tsaro. Matsalar tsaro da Allah aiki na ce. To duk da haka nan na san wani abu game da matsalar tsaro wanda shi wancan jahilin bai sani ba. Zan ayyana sunayen waɗanda an kai mitin tare da su da ni. Cikin malaman addini sanda an kai wannan zama ɗaya akwai 'yan siyasa gaba ɗaya. Sokoto Central Zone sun kawo gwamna bukatunsu. Sokoto abin da mai sunansu, 'yan South ɗin ga sun kawo nasu, 'yan East ɗin ga sun kawo nasu. 'Yan wanga yanki sun kace ma gwamna ba su da buƙata gare illa tsaro. Ga matsalar da aka gare su. Daga cikin malaman da aka zauna akwai babban mu Malam Abubakar Jibrin, Malam Abubakar Jibrin yana da rai. A ta a can mai bai mutu tun bai ida mutuwa bai da daddare ka ka tambaye shi in na faɗi labarin zuwa ɗin ƙarya ne kai. Tunda magana wa kunu masu sadiki na ci. Sannan Malam Bello ya da shi an ka zauna. Shehu Usman Tureta tare da shi mun kai zaman da zai sauran mallamai, amma bari a waɗi waɗanga da muke tare ga aƙida. Ba su ɗaya ba ne muke aƙida guda da su tsakani da Allah, amma dai suna da yawa. Da an ka tashi zaman lokacin da an kai zaman yanzu kusan an yi watanni da yawa. Ga matsalar tsaro da gwamna ya zo wurin ba da amsa. Lokacin da 'yan kuna iya tunawa an yi operation jihar Zamfara. Ya ce su abin da ya tadda musu da hankali. Ya ce da shi gwamnatin jihar Sokoto da ta Kebbi Da ta Zamfara, da Katsina, da Kano, da Niger, da Kaduna, da Jigawa, jiha nawa kenan? A takwas. Sun yi mitin sun ka azama kowa ya ba da naira miliyan 500 don a samu a ba jami'an tsaro tallafi su samu makamai da motocin hawa a yawo. Ai operation. Ana cikin haka nan sai ɗaya gwamnan jihar Zamfara da kamfe ya koma APC. Shi mai faɗi gwamnan Sokoto ka faɗi ga baki ne. In ƙarya ta shi a bita, in gaskiya ta shi faɗi a bita, ni dai gaba gara an faɗi waɗannan. Kai mai so sai na to na ya faɗi dole dole sai na faɗi abin da an kai dai da mu. Sai mai wa'azi. Ya ce to da su sai an kai mutuwa jihar Zamfara sai ya wurin gaisuwa. Da ya wurin gaisuwa sai gwamnan Zamfara ya ce mai to mutuwar za a yi min abin nan, me aka ce mishi? Operation ɗin kamun ɓarayi cikin jihata. Ya ce a aka yi ku, ai ba haka mun kai da ku ba. Abinda an kai za a haɗa kuɗi da mu da ku da Kebbi da sauran jihohin da ne faɗa. Sannan ga tallafin da aka buƙata kowa ya bai, ya za a yi ma kai ɗaya an kai ma ɓarayi za su wace su koma wuraren mu. Kuma da an ka ce za a yi, yace ba a ce za a yi cikin damuna damuna ba, ga rani an ka ce za a yi sadda barayi ba su da ruwan sha, ba su da wurin gudu in an ka bi su. Yanzu in sun ka tashi suna da mashina da motoci za a bi su, suna da wurin ɓoye sojoji ko da 'yan sanda ko ba su da. Yace sai dai sun ka ji an kawo jihar Zamfara, shikenan sai abu ya lalace. Bayan an ƙare, tsohon gwamnan jihar Sokoto ya miƙe, ya ce wata rana gwamnan Sokoto ya aska mai gida ne Abuja. Ya aska mai ina gida ne Abuja, ya ce mai wani fitina ta min yawa, al'umma ta ba su da zaman lafiya, amma kai na san abokinka shi an ministan tsaro na sojoji, don Allah ina son ka roƙan min shi duk tallafin da ya kamata in bai, don Allah ka roƙan min shi zan ba su wa, don Allah a taimaki jihata. In ji wa? In ji shi gwamnan Sokoto, ba shi kawai ga magana baran nan ba, farawa kawai ga magana, in ƙarya ta shi ya bi ta yi. Ya ce sai ni ɗauki waya ni kira minista, ni ce ranka yarda, ya ce na'am. Ya ce to Allah gwamna naka son magana da kai, ka ba mu lokaci. Ya ce to ba ni ɗan kwanaki. Sai ce na'am. Bayan kwana biyu sai ce mai to abin da mi suna ne, sunan da ya kai mai can, ya ce mai Garko, ya ce na'am. Ya ce to matsalar gwamnan ka ba mu iya ganawa da gwamnan ka, kai za mu ganawa da kai, kuma ko kai kaka same ni ofis can wani wuri. Bafara sai ce to ni yanzu in ce muku, in ce ma gwamna naka buƙatar zama da kai, ka ce ni za ka zama. Ya ce ni mini sani ga tsaro yanzu. Wa aka ba da faɗa abin ka faruwa cikin jiha ta yi? Gwamna. To kun ce ba ku zama da shi. Jama'a siyasa ta ce ko ba ta shiga ba? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in na ya ƙarya ko na canza harfi ga abin da an kai, duk abin da ka faɗa ga Allah kashi bai mai. Don kare shi gwamna mai ci. Duk abin da ka faɗa kashi bai mai. Haka an kai. Ana nan bana ga ƙarshen azumin watan Ramadana ku ta NTA ta ba ku visiting ɗin da cewa Amista bai kawo jihar ga. Abin da ya buɗe baki ya ce duk buƙatar da suka bi gwamnatin jihar Sokoto har ƙari aka ba su. Shin in ni taho ni aza wa'azi wurin ganin ce muku gwamna shi ya kashe mutane, na ya adalci, ina da shaida. Sannan in nace shi ya kashe mutanen jihar Sokoto tsakani da Allah, to shi ya kashe jihar Zamfara. Shi a jihar Kebbi yana kashe mutane. Shi a Niger, shi a Katsina, shi a Kano. Ko jiya na ga gwamnan Nasarawa na kuka akan wannan. Shi a Kogi. Don hakan ga matsala ta kama mutane, mu bar siyasantar da ita, mu roƙi Allah mafita. Kuma ko ka ki ko ka so, federal gwamnati tana da laifi. Ballantana ka ce wai ba awa gwamna wa'azi sai dai awa shugaban ƙasa. To wa ka son awa? Wa adda yuƙa da nama na so makaman Najeriya a yaƙi tsakaninku da Allah, ku da ba jahilai ba iri ne. Eh? To in kai jahili ne, ni jahili nike. In kai baka san addini ba, ni ban san addini ba. Wai da cewa kuma wai ba mu to wai mun kai faɗa da masu ɓacin Malam Idris Abdul Aziz Bauchi ba. A wa fara ɓacin Malam Idris in ba kai ba? Wa fara? Malam Idris Abdul Aziz Bauchi nasiha yayi ma ya ce ya kamata ka ji tsoron Allah ka bar ɓacin Professor Mansur da ire-ire ne. Hudubobin ɓacin da haka musu yayi yawa mana. Bai kamata ana attacking din malama addini ana zubar da musu da mutunci ba. Kassa a samu ma hudubobi ne ka yadda kurakurai ne.
Koran. Bari in baka misali da shi ka sha mamaki. Yana magana akan Sani Yahaya Jingir da ya magana akan corona, da ya zo yana mai san mai martani. Saurara ka ji abin da yake faɗa.
Abin da yake aukuwa ta dace da ilimi. Don ka kauce ɗaya, zallatul alim, zallatul alim, Musibatun lil mujtama. Kuskuren malami ko a magana ko a wata fatawa musiba ne ga al'umma.
Abin da yake faɗa yana cewa zallatil alim musibatul lil mujtama, wanda tsakani da Allah ko dan Islamiyya ba zai karanta wannan jumla haka ba, dan ba yadda za a yi li'irabin wannan jumla haka kuma a samu fa'idar da ake so a hita da natija. Kamata yi in zai karanta wannan jumla ya ce zallatul alimi musibatul lil mujtami, zallatul alimi musibatul lil mujtami, domin zallatu sai ya zama mubtada'un marfu'un wa huwa mudafun wal alimi mudafun ilayhi majrurun bi kasrati zahira ala akhirih, musibatun sai ya zama khabarun mubtada'un marfu'un wallamu harfu jarrin mujtami majrurun bilami wa alamati jarrihi al kasrati zahira ala akhirih. Amma sai ya zo yana abubuwa kamar dan Islamiyya, kuma tsakani da Allah akwai kunya a ce wannan malami dokta na kuma jami'ar Madina yayi karatu. Wannan suna da yawa, inda zan bi ɗaya ɗaya. Bari in baka wani misali. Yana magana akan cewa an yi amfani da lafuzan da ba su kamata ba akan malaman da ahli sunna ne, sabanin shi yayi amfani da lafuzan da sun fi waɗannan kauri. Bari in baka misali da abin da ya ma babban malamin musulunci Malam Abdul Wahab Kano, dattijon malami, ya rayu sama da shekara 50 yana wa sunnar Manzon Allah hidima, da shi da Sani Yahaya Jingir. Lokacin da yake wa Sani Yahaya Jingir nasiha, sai shi Malam Idris Abdul Aziz ya nuna abin da shi Malam Abdul Wahab ya yi kuskure na, kuma abin da Sani Yahaya Jingir ya yi kuskure na. Yana son ya nuna kowa ba daidai yake ba, shi a daidai. Kuma wurin ya ida saƙon kuma sai Allah ya jarabe shi, nan ma ya kurakurai. Saurara ka jiya.
Ba mata wajen fatawa, wajen tabbatar da abin da yake da sunna, wannan ahli sunna su aka san su ma da wannan, su ne ma aka san su da shi. Saboda haka nan kada wata rana mu ba da wata fatawa mu doge a kai, ko mu faɗi wani fahimtar mu akan wani abu mu doge a kai, wani ya fito ya ce a'a, ai ahli sunna ba sa saba mu hukuma, ya ce masa ƙarya kake yi, baka ba ci su ahli sunna, baka banci aikin ma da suka yi na baya, baka wance su ba. Sai za ki cewa baka wance su ba. Sai za ki cewa a nan ne shubha take, a nan ne matsalar take. Ya kamata shi Abdullahi ya gyara. Kamar da na faɗa, babban abin da ya kamata ya nusar da su shine ba fushin hukuma ba, fushin Allah wajen ɗora magoya baya akan faɗa da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da na gaya muku, wallahi akwai wani ɗalibin da ya je ji sai a masallacin su fita suka yi da shi da ƙarfi, suka ji kara mana iskanci, kan kawo mana wani iskanci.
In ka saurari abin da yake faɗa cewa akwai wani ɗalibi da ya je masallacinsu ya jilsatil istiraha, suka ce kada ya kawo musu iskanci. Tsakani da Allah ko ɗan Islamiyya ba zai karanta wannan ya ce jilsatil istiraha ba. Kamata ya ce jilsatul istiraha ko ya ce jalsatul istiraha. Wannan abubuwan suna da yawa ire-iren su, domin abin da ya kamata ya zama jilsatu ala wazni fi'ilatu ko jalsatu ala wazan fi'ilatu, amma sai ala wazni fa'alatu, sai zo yana maganganu waɗanda ɗalibin ilimi ma zai yi mamaki a ce irin Malam Idris Abdul Aziz yana irin waɗannan kurakuran.
Kafin wayancan masu ɓacin Malam Idris, ka fara biya mai ɓacin da ka fara roƙo ne shiga horta ma zagin da kai mai. Ka fara roƙo ne shiga horta ma. Ka fara roƙo ne. Sannan kafin ka ce mu kuɗi an ka ba mu an ka ɗauke ni haya, haka ka ce ma malam. Na rinci da Allah ka ce ma malam haka nan. Na rinci da Allah ka ce ma malam haka nan. Sauran abubuwa ba zan isuwa ba sai ka koma wata magana sannan mu isuwa duk bacin da za ta yi da ɓaci. Kuma wanda ya raga mai ya kwanda uwa ta yana zina. Duk wanda adda ta cewa kuma shi ce wallahi ban bashi hankuri ba. Munafikin Allah. Duk wanda an tare da malam ka nuna malam kai an nashi, kuma mutum wa'azi kamar wurin wa'azin ga in tashi sai in ce bari an aje mutum guda wurin ga, sai in san wa zai kai mai rafa ɗan yan kwamitin masallacin ga sun yaban ko sun ɓata. Wallahi haka ne kwa mutanen masallacin nan. Wallahi shi ba wani faɗa min ba, shi ya faɗa min. Kuma ka dawo kana ce min wani abu, Allah ya ce ai gaskiya wa'azi in kana tuba ka tuba, amma in don munafiki munafiki haki. In don munafiki munafiki haki, wallahi munafikin Allah haki. Wai kun san abin da ya kawa? Wai bare ya lallabo sai ya bi ta bayan malam sai a takin, tunda akwai saɓani tsakanin malam da Malam Bello, da duk Malam Bello ya magana sai ya ce Malam Bello Malam Musa na ya kabaci. Tun dadewa ya taɓa ci Malam Bello, ku abba ku sani ba, ku abba ku ab ƙananan abin ga. Ku tai ku bincika 2007 sanda an kai zaɓe an haka da gwamnatin Bafarawa, wace gwamnati, wace wani fati akwai, ba fatin DPP ba, ba sanan na an kawa Malam Bello SA ba, ba sanan na an ka ba Abubakar Jibirin kwamitin kula da harkar Ramadan fidin ba, yayi kasa ya samu mallam SA da liman dan kwangila. Ku tai ku bincika, in ba ku san kasa ɗin ba, ni zan ba da kasa ɗin asa. Wai shi abin da ya ka ɗauka bai samun kima da daraja sai ya zuba da ta Malam Bello. Wacce Allah bai darajar ta sai ka ɓaci Malam Bello.
Wacce Allah bai baka matsayi sai ka ɓace Malam Bello? Wa ya ce ɗaukaka ga hannun Malam Bello take ba ga Allah ba? Saki Malam Bello ba ɓaci ne, saki kowa kama Allah ka huta. To yanzu ka ɓaci Malam Bello, ka ɓace mu duk, ka ɓace mu, amma ka ce wai Tinubu yawa addini aiki saboda ya ɗauko Kashim Shettima matsayin mataimaki. To shi Kashim Shettima da baki ne ya buɗe baki ya ce ban taho ba takara don in wakilci musulunci da musulmai ba, haka ne ya ce ba? To in ka ce shi an taimakon addini, shi ya ce ba shi ya taho yi ba. Shi yasa ni ce muku wanga jahili ne, typical jahili, bai da san duniya bai san lahira ba. Don wallahi da ya san duniya da lahira baka cewa kawa wani hukunci. Bari ka zubar da wa mutuncin Malam Bello ka tare da mutuncin Tinubu. Shin ka taka ci kwangilar ka sai mi? Kowa shi nashi, mai PDP ya PDP te, mai APC PDP, babu wanda Allah ya aiko jama'a. Kuma wallahi duk wanda ya kamfen da addinin musulunci hanni, wallahi ƙarya ta ya kai. Wallahi constitution ɗin Najeriya ba a musulunci ciki dai. In faɗa muku magana gaskiya. Wallahi na rinci da Allah ni sun ne a ce wangami aka ce mai Rochas Okorocha hito takara. Wallahi da ban Atiku ba ni Tinubu. Shi zan yi. Saboda na yadda da alamomin ayyuka ne da ya gudanar na gwamnati wallahi bisa ga na waɗanga. Magana gaskiya, don constitution ɗin Najeriya kahirin littafi na. Yayi gabas, yayi mu Qur'ani ya gabas, ko ina ba su haɗuwa. Don haka ban magana a jawo mana wai addini cikin siyasa. Sun yi arziki wallahi matsayin Peter Obi ba Rochas a can ba. Inda Rochas a can wallahi ga hiliza mu kamfen, wanda ka so mu ya so mu, wanda ka kin mu ya ki mu. Sai mun haɗi criteria ɗin da yake da su waɗanda sauran 'yan siyasa ba su da su. Don haka ga magana wai sai ka zubar da muna mutunci, ka yi muna ƙazafi, ka ɓata muna suna. Bismillah in ka yi a baka, duk abin da za su baka su baka. Tunda ka ɓata mallamai suna, kai babu mutanen banza illa mallama addini. Kowa kowa daraja gare bancin su Malam Bello da ire-ire ne. Kowa bai da daraja. Kai na munafikin Allah. Duk abin da haka ka tayi kai wallahi ba mu baka hankuri ba. Na rinci da Allah da kai in ba ustazu nake ba an ka ce ma ina iskanci, kai ka san wallahi tallahi babba zani. Wallahi. Kana rena wayan bayan mutane, kana ma rena mutane wayo. Ka hita daga ƙarƙashin mimbarin Mallam Musa ka zage mu. Duk wanda zai zagi na kai laba ga mallam, wallahi na Allah shaida na ɗauki Mallam Musa matsayin ubana. Don haka ga shi yasa ni ji ciwo wata rana da ni ga ɗana ya zaga. Don wallahi inda ba shi na ba in na ɓate wallahi ƙara ai gobara gidansu. Wani dalili za ku to ku ce sai na yi wa'azi dole? Kai naka in yi na mana sai mi. Ba dole ba ne sai na yi magana. Gwamnatin jihar Sokoto ba ita ɗaya Allah ya gone wa'azi, sannan don Allah so nawa ne soke gwamnatin jihar Sokoto jama'a wurin ga tsakaninku da Allah. Ko shekaran jiya akwai wanda ya ce min wani muna da ƙasar ɗin kafa wanda kai akan gonakin Mallam Musa ko shekaran jiya. Nawa ne? Sannan ba akwai wani abu da zaka iya canzawa ba, war kasan Sokoto ba ta canzo ba, Zamfara ba ta canzo ba, Kano ba ta canzo ba, ba mai iya canza ta illa Allah. Don haka ga waɗanda muka tamani muka yi, ni wallahi ban taɓa cewa Atiku mai gaskiya na ba. Ni ban taɓa cewa ba. Abinda nika na hidai tamanin wallahi alama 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 bisa gare shi ga Tinubu. Don haka kabilancin da Yarbawa kai muna. Ko yanzu sun ƙone muna abin gami sunanta masallaci jihar Edo yau. Da gangan. Mu saboda kabilanci ɗaya, amma ba magana ba mu suka su akan addini. Da addini ne da addini mu san wanda Allah zai karɓa ranar tashin kiyama. Baka ce mai dan wuta don baka yadda aljanna ba. Baka ce mai dan wuta don ba taka bace. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa nake ma wasu masu wa'azi nasiha, ku bar cewa duk wanda ya zabi jam'iyya kaza Allah mai kaza. Wannan albarka ba ta ku ta ba. Babu dalili ka ce mutum bai fatin da ya kaso. Kowa ya fatin da ya haka ne ita ka hissai. Kowa ka za ya zaɓi ɗan takarar da ya san yayi mai ɗan yayi ma daidai. Abin da nace ko shekaran jiya wurin karatu guda biyu. Nace ka zaɓi ɗan takara in yayi ma iskanci wata tenuwa ka ɗirka shi kayi, kakka bari iskan tenuwa ba haka nace ba. Ko wani fati ya ma ba daidai ba, nace duk ɗan takara ko gwamna ko shugaban ƙasa babu mahita gare shi illa ka ɗirka shi kayi. Babu. Jama'a ya a katin kita tunda ba a son a yi ta sulhu. Ya sani na sani, yanzu haka littafai na da nake magana da shi, ina da littafai ba guda gare shi ba. Ina da abin da mai suna ne al-huququl islamiyya na Sa'ad Yusuf Abu Azizin, ina da abin da al-wasiyatul kubra ta wannan al-Imam Ibn Taymiyyah da wasu littafai, dukkanin suna magana akan sulhu. Wallahi ni na aza ya karanta, ashe bai gane komai, jahili na. Ni wallahi na aza in ni ba shi karanta fiye da shekara 2 suna hannu na bai dan ba, ya sani ya sani na sani, kuma ya san yana ado littafai garan ai.
Duk barazanar da yake muku ya san ni yana zuwa gidana ya anshi littafai ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ma 10 ba. Ya wallahi sani. Don hakan ga kwan raga min Allah shi ɗebe maku ba ne ma albarka ne ci. Na sake maimaitawa, ka ce wai a to a ce ƙarya haka, ƙarya haka, ƙarya haka, ka ɗauko transaction ni in ɗauko naka. Kuma kun bani kuɗi in jihar Sokoto in gehe ya raga min bai hito faɗi ba, Allah ya isa, Allah ɗebe mai albarka shi ma. Na faɗi ka buɗe ta wallahi ko alaƙa ko wace iri yanzu mun yanki. Tunda na gano munafikin Allah haki sai ka tuba. To mu ci gaba da karatu. To bari sati mai zuwa mu dora. Wannan Allah ya san ba cikin sore na yi shi ba. Wasu ka tabi goma waya, shin jama'a don ɗaya an ce kawo kilci wani cikin kwamiti shikenan sai azama karan tsana. To ku ta ku tambayi ƴan kasuwa bala'in da mun kai da su. Ku ta ku bincika ku jiya. A bincika a jiya. Ku ta ku bincika ku jiya. Ba dole na akwai abubuwan da ni ma'aikacin gwamnati nake, akwai sirrukan da ni sani waɗanda kai baka san da su ba. Kuma yana yiwa in to bisa mambarin ga jama'a yan haɗi don Allah. In ni haka nan ya nuna ina da wayewa. Eh, ba kowace magana aka haɗi ga hili ba. Ko wagga dole ta sani dan bako ne dan bako misali da ita. Akwai su da yawa. Akwai su da yawa. Yanzu in nace gwamna bai yi komi ba, na mai adalci tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah na yi adalci. Ba na cewa bai da laifi ba fa. Ka wani ya tashi ce na ce gwamna bai da laifi an jima. Na yana da laifuka ba ɗaya ba ba biyu ba. Ko shi ya san shi na da laifi. Shi ɗin ya san shi na da laifi. Cabinet ɗine in ka kawantar su ya san shi na da laifi. Amma dai shin tunda yana da laifi, in yana da alkhairi shin ba mu haɗi? Ba ku taɓa zanna nan wurin ganin faɗi alheri ne ko shari ne ba. Kawai iyaka ta mu yi lalura mun wuce. Ko fero gwamnati ai so nawa nake ma Buhari addu'a. Na taɓa cewa Allah tsine Buhari wurin ga. Na taɓa cewa bai mai addu'a. Dole in wa Buhari addu'a don Buhari direba na, ni fasinja ne. In mota ta faɗi da wa za ta faɗuwa? Da ni. Da ni za ta faɗuwa. Kuma yana daga cikin haɗarin da an gare mu har malaman mu muna ganin tausan su. Don ka ƙara tsine ma ɗan siyasa ka ce ba fatin ka jibiya da kafin ya dawo ku haɗi. Wallahi in ka ɗebe mai albarka kun ka koma haɗuwa da shi sai ta shahe ka. Duk wanda ka ce Allah ɗebe mai albarka ko kare na ko jaki, wata rana ne na tare manzo Allah tsine mara kumi ne albarka, manzo Allah ce saka shi kakka biyo mu da tsinanni. In ka ce wani Allah tsine mai albarka to ka bashi. Shi yasa masu cewa Allah ɗebe Najeriya albarka ku bari, duk kuna ɗebe mata albarka ta zan haka. Su ma shugabannin tunda ba mu da zamu yi juyin juya hali suka yi. Mu bacci Allah ɗaya musu albarka, muna iya faɗa da su ɗaya, amma dai mai musu addu'a shari'a ita ce mafifita. To ita ta an ka ce Mallam Ibrahim ya koma ɗan mudakila munafikin Allah na. Tunda bai hito ba, tunda ya ce jama'a a bar tsinuwa, wata nasiha ba haka ake yin ta ba. Jama'a don Allah, don Allah mu yi maka mu adalci. Don Allah. Da waɗanda haka ganin lahin sarki musulmi, Allah ya sarki musulmi ba shi aka yi dan PDP na ba. Don Allah kai talaka, ni talaka, sarki musulmi, sarki musulmi. Don Allah wahi cancanta ya zaɓa maka ne wanda ya haka na taimako ne. Tsakani da Allah wa. To wai amma ku talakawa sai an kai ƙoƙari an kai ɗebe muna yana duk wata darajar sarki musulmi ba tsine mai albarka. Kai da ba kowa ba kan zaɓi ɗan takara, shi sarki musulmi abai da haƙƙin ya zaɓa. Jama'a han wa mu adalci wa. Mu babbiya muna zalunci. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha kunu ma'as sadiqina. Aba iza mu kullun tage ɗan 'yan siyasa na kowane fati in dai ba su tare sarkin musulmi bari su ƙone gidan sarkin musulmi. Wai a nuna mana Musa kutun gidan Shehu Dan Fodiyo bai da daraja. Gidan ba na sarki musulmi na ba, abin da ka nuna ma da suki ya hita mace da ya shiga. Ko mace da Allah ya karɓi rayuwa ta ya hita wa shiga, wanga shi ma wanga in ya hita wa zai shiga. To sai a ce kuma wai abin da aka son a saka muna da shi mu ƙone gidan Shehu Dan Fodiyo da sunan muna faɗa da sarkin musulmi sada. Wannan abin kunya ne. Iyaka dai kaddara ta riga fata, ba dole na ɗan takarar da ka aza sai ya ci ba. Haka Allah ya rubuta, kuma Allah bai ce bai mulki nan gaba ba. Yana iya yiwa nan gaba Allah ya bashi. Ka roƙi in Allah zai bashi ya bashi, ai fatan ya hi wanda ka yi faɗa da shi. Ko wanda an ka zaɓa ka roƙi Allah ya shirya shi, tunda duk wahala ga ta nan muna sha yanzu. Da waɗanda zaɓi Buhari da waɗanda zaɓai ba, ba duk muna nan muna ji ba. Eh, ko da na ji Professor Bara na cewa fasara yana fasara jiki magayi, yadda ya fassara ta. Eh, kun ji fassarar da ya mata ko? Ni farko har na ɗan ɗaga Buhari ƙafa na ce ana cin amana ta yi. Tunda an ce za a sace shi bai ko san za a sace shi ba. Sai Professor ba da ya jawo hankali na. To yanzu da radda ka ji za a sace karan kai da mi kai? Ba shi kenan mutum da ya ce bai sani ba. To yanzu baka sani ba mi kai? Ku dubi ruwan saman da an kai da shekaran jiya, yini sama da ƙasa.
Saboda bala'i da tashin hankali, wasu mutanen jihar Sokoto, yankin Tureta Local Government, da sun ka ga bala'i, ruwa sun ka faɗa sun ka mutu. Waɗanda har shugabanninmu sai Allah ya tambaye su. Yanzu haka 'yan mata 22 na Gudu Local Government da sunan hutun gada an ka bai na ƙuri'a, ranar Alamai sun kai tauran an san ƙuri'a su 22, duk wurare suna can ga hannun barayi. To don hakan ga akwai matsala ko babu? Don hakan ga muna roƙon Allah, Allah shi ka mi, shi ka buɗe, shi ka mafita. Allah ka wa Najeriya mafita daga cikin wanga bala'i da ta shiga. Allah ka yi ma Najeriya mafita cikin wannan fitina da ta shiga. Allah ka wa Sokoto mafita cikin fitinar da take ciki da sauran jihohin Najeriya. Ya Allah, shugabanninmu masu laifi ne, mu ma mabiya masu laifi muke. Ya Allah, ka shiryar da mu da su, ka ba mu ikon aikata daidai. Ya Allah, malamanmu shirya ga hannunka take, ya Allah ka shirya su.